A cikin shirinmu na Waye Fi Iya Waƙa, Hamisu Breaker, Umar M Sharif, Auta MG Boy, ku kasance da mu cikin bidiyon nan, ka taɓa mana alamar subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a zauren Alkhairi 24, wanda a cikin bidiyon da ka bi ma ƙarshe za ka ji wannan mawaƙi ne wanda ya fi mabiya a shafuka kala-kala da kuma aka fi jin waƙoƙin soyayya a kansa. Idan mai sauraro bai manta ba, cikin jaruman nan guda uku, Hamisu Breaker, Umar M Sharif, Auta MG Boy, a arewacin Najeriya dai babu wasu mawaƙa da ake alfahari da su da suka wuce wannan. In ka shuɗe tun daga zamanin Nura Binuwa har kawo yau, babu kamar wa'innan mutum uku. To a cikinsu kuma tabbas akwai wani mutum ɗaya wanda ya shura fannin waƙoƙin soyayya, ya fi zuba kafiyoyi, kuma mabiya suka fi amfanuwa da waƙoƙinsa kuma suke son jin waƙoƙinsa a cikinsu. To mai sauraro, muna roƙonka idan wannan ne farkon kasancewarka, ka daure ka taɓa mana alamar subscribe, domin a cikin yanzu za mu dugunzuma cikin shirin. To wani labarin ma za mu fara ɗauka? Bari mu fara ɗaukar waƙar labarin Auta MG Boy. To mai sauraro, idan baka manta ba, idan mai sauraro bai manta ba, Auta MG Boy shine wanda ya ɗan taso, wanda ba wanda ya taɓa tunanin Auta MG Boy zai kawo wannan lokaci yana tashi. Duba da yadda ya ɗauki salon nasa, waƙarsa da ya fara yi a duniya shine bidiyon da ya yi wadda ake amfani da ta zama ita ce zakaran gwajinsa, shine abin da muke nufi, wanda yake ce mata "Baba a yi mana aure". To wani waƙa tasa wadda yake magana akan "Baba a yi min aure" tun a 2021. To tabbas wannan waƙa ita ta zama ma'ana maƙasudin ma'ana faruwar tashe na Auta MG Boy, wanda duk inda ka zagaya a lokacin duniya ta shaida cewa Auta MG Boy waƙar nan ita ce ma'ana zakaran gwajinsa, shi kansa abin da ya fi so kenan. Wanda ko cikin shafinsa idan ka bincika, abin da za ka fara gani a farkon bidiyon sa kenan, da cewa waƙar da ta zama masa ma'ana alkhairi kenan a rayuwarsa, ta fara haskaka duniyarsa har ya fara samun kuɗi har kawai wannan lokaci. Tun da kan wani waƙa ta Auta MG Boy yake cewa "Wa min aure" da kuma album ɗinsa na Sai Ma Ranar, har kawo wannan lokaci da waƙa da yake masa kan cewar "Son ki kamar ya kashe ni". To waƙa da ita ma a halin yanzu ana alfahari da ita, kuma idan ka zuba ka ga yanayin kalaman da aka zuba a cikin waƙar, tabbas za ka tausaya kuma ka ji daɗin waƙar, wanda wasu wanda suke nuna bidiyoyinsu a cikin shafukansu na TikTok har kuka suke akan waƙar saboda ta karya musu zuciyoyinsu. Hakan na alfahari kenan da mawaƙin. To bari mu leƙa kuma shafin ma'ana Umar M Sharif. To Umar M Sharif dai ba sai an baku labarinsa ba. Umar M Sharif mutum ne wanda a cikin harkar kayan ɗin ɓangare biyu yake ci, yana ci a ɓangaren fina-finai sannan yana ci a ɓangaren waƙa. Wani ɓangaren waƙa kuma abin da ya fara zama masa ma'ana zakaran gwaji shine wata waƙa tasa mai suna "'Yan Macikule 'Yan Macikule". To waƙa da tabbas ta zama zakaran gwajin Umar M Sharif idan ba ku manta ba, wanda idan bidiyon sa har da ita jarumar da suka yi, ma'ana Maryam Yahaya, take faɗin cewa ita ma kanta a wannan waƙa ta ɗaukaka har kawo wannan lokaci ita ma tana damawa da waƙa. To dai babban ubangidan na Umar M Sharif shine Ali Nuhu, wanda shi ya tsaya masa duk inda zai je shi ke tare da shi, kuma har kawo yau duba waƙoƙin da Umar M Sharif ya saki a cikin shekarun nan tun daga kan 2020 har kawo yau, Umar M Sharif ana ta damawa da shi. Wanda Umar M Sharif idan ya maka waƙa mutane suna jin su, ma'ana har da irin ƙasashen ƙetare irin su Kamaru, Chad, Morocco da gida Najeriya. To tabbas kan Umar M Sharif, wanda idan mai sauraro idan bai manta ba, Umar M Sharif yakan wallafa a cikin shafukansa na Instagram da kuma waƙoƙin siyasa ma bai ma tsaya ba, har nan su ma yana yi. To kuma shi kuma Hamisu Breaker shi ma dai ba a baku labarinsa ba. To Hamisu Breaker dai shi ma mutum ne wanda ya faru a garin ma'ana Kano, unguwar Ɗorayi Ƙarama kenan. Wanda mutumin na asalin sana'arsa ta farko ita ce ta aikin tela, sai kuma Wani abokinsa ya mana ja ra'ayinsa zuwa harkar Kannywood, mana harkar waƙa kenan. Wanda yake magana cewa ranar da ya fara zuwa wajen waƙar, tabbas an yi masa dariya sosai, har wasu suke cewa almajirai ma sun fara yin waƙa kenan. To wani abu ne ya daɗa sa shi ƙwarin gwiwa, domin duba da waƙar da ta fara fice a cikin waƙoƙin Hamisu Breaker ita ce waƙarsa ta Cikin Dare. To da kan wannan waƙa dai duk abin da zai faru ya faru. Hakan na nufin cewa da kansa ɗaukakar Hamisu Breaker ta faru. Tabbas ko shi ya wallafa a cikin shafinsa wannan waƙa ta mai suna Cikin Dare, yau gani a tsakar dare, so shi kan bayyana cutar nan mai suna hawan jini. Na kasance ba ni bacci cikin idanuna, sannadin soyayya da ta sarƙe duk tunanina. Da ina ma mutuwa ta taho ta zo ta ɗau raina, zai fi min sauƙi da zama cikin dare kuna. Oh. To, kamar yadda kuka ji na rera muku wannan waƙa, Hamisu Breaker tana iya alfahari da wannan waƙa. Duba da har yanzu duk da Hamisu Breaker ya gaggaɓo waƙoƙi na soyayya daban-daban, to amma har yanzu bai manta da wannan waƙa ba. Tabbas Hamisu Breaker kam waƙarsa mai suna Mai Kishi na Ina Son Ki a cikin wannan shekara ta 2025 ya sake ta, wanda waƙar ta zama tarzoma a cikin jihar Kano bayan ofishin Hisba suka umarce shi domin ya cire ta a shafinsa. Duba da yadda mutane suke reacting ɗin hawanta kamar irin masu laulayi kenan. Tabbas kam waƙar dai ta yi trending sosai, musamman kuma waƙar ta tsohuwar waƙar ta 2020 mai suna Jaruma, ba sai an ba ku labarin ta ba. Indai kana arewacin Najeriya ko kana cikin Najeriya, tabbas na san wannan waƙa ta zo maka kuma ka ji ta, ka ji kuma yadda abin da yake faruwa a cikinta. Tabbas kam Hamisu Breaker a cikin wannan jarumai shi kaɗai ya fitar da ma'ana taurari wajen guda 10 waƙoƙinsa kuma suka zama star, suka zama zakaran gwajin ɗaukakarsa. To a cikin mai sauraro, a cikin wannan mutum uku muna so da kanka karan kanka ka zauna ka yi nazari, shin wane ne ya fi iya waƙa, sannan wane ne ya fi mabiya a kafafen yaɗa zumunta, sannan wane ne ya fi samun ɗaukaka a cikin harkar Kannywood, sannan wane ne ya fi iya wanka, sannan wane ne mabiya suka fi jin waƙoƙin soyayyarsa, sannan wane ne mutane suke son su gan shi kuma su alfahari da waƙoƙinsa. To mai sauraro, duka duka a nan sanarwar tamu ta zo ƙarshe. Alkhairi 24 tana alfahari da ku, sai da ku a wuce lafiya amana ta.